Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To yanzu lokaci ne da zan gayyato Sheikh Ahmad Muhammad Awal ya zo ya shimfiɗinsa akan wannan darasi wanda aka yi laƙabi da shin Jesus Christ shine abin sadaukarwa ga Allah wanda zai wanke zunuban 'yan Adam? Sheikh, fili domin ka.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. نزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة.
Idan gaskiya ta zo, to ita ƙarya fa shuɗewa take yi. Haka shine al'adar rayuwa. A duk lokacin da wato da gaskiya ta zo, ita ƙarya haka zaka ga ta gushe.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Abin da nake so ku fahimta, a duk lokacin da aka jefa gaskiya maƙarya, wato ƙaryan ta kan gushe. Saboda kai mai sauraro ma ƙwaƙwalwanka zai baka. Azaba ya tabbata ga wanda suka ƙirƙiro kishiya suka danganta ma Allah wanda shi bai yi hakan ba.
وقال اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
To sun kasance suna cewa wai Allah mai rahama yana da haifaffen ɗa. Hakan kuwa shine abu mafi muni da za su danganta wato ma Allah maɗaukakin sarki. To saboda munin hakan, to da sama tana da ‘yanci da motsi irin ni da kai, da sai ta faɗo ta tarwatse saboda wa'innan kalma da suke furtawa. To kuma haka da duwatsu suna da ji kamar ni da kai da iko, to da sai sun tarwatse sun dawo tamkar gari saboda faɗin cewa da suke yi Allah Ubangiji na da ɗa. Kuma haka yanayin yake, da a ce ƙasa tana da ji kamar ni da kai tana da iko, to da sai ta tarwatse kamar yadda suke faɗi cewa Allah yana da ɗa.
أن دعوا للرحمن ولدا.
Ba daidai ba ne kuma ƙasƙantarwa ne a ce Allah da girmansa da ɗaukakansa a ce wai yana da ɗa. Domin kuwa duk abin da ke cikin sama da ƙasa dole ne zai zo ma Allah a matsayinsa wato na mai bauta ma Allah. To ina gaida Mr. Chairman da manya-manyan baƙi da timekeeper da kuma duka 'yan uwana wato maza da mata da suka zo domin sauraron wannan muƙabala. Ina gaishe ku da gaisuwa irin na addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma wannan gaisuwa da na yi ba wai ina nufin na gaida zallan musulmai ba ne, gaisuwa ne da ya ƙunshi Pastor Godi da shi da 'yan uwansa da suka zo. To me yasa na ce hakan? Saboda Jesus ma haka yake faɗi, domin yana yaren Hebrew ko kuma in ce muku Aramaic. Aramite suna kamanceceniya wato da yaren Hebrew, suna kamanni. To haka shi ma yaren Larabci wato Semitic language ne. To a masu kamanceceniya akwai Arabic, Phoenician, Assyrian, Armenian da kuma Aramaic da kuma Hebrew su ne zababbun yarurruka wanda yaren Annabi Arabic shi ma daga wannan tsatson yake. To idan yaren Hebrew ya ce Shalom, da Larabci yana nufin salam wanda yake nufin aminci. Idan 'yan yaren Hebrew suka ce Navim, yana nufin nabi, wato yana nufin da Larabci annabi. Da yaren Hebrew sukan ce Gihinnim, da Larabci Jahannam wanda yake nufin wuta. Da Hebrew sukan ce Bishir, da Larabci kuma Bashar wanda yake nufin wato tsoka. 'Yan Hebrew sukan ce Kutub, da Larabci Kitab, wato wanda yake nufin littafi. 'Yan Hebrew sukan ce Rusul, da Larabci akan ce Rasul, wato yana nufin manzo. A yaren Hebrew sukan ce El, Ela, Eli ko su ce Elo, Alaha ko Elohim. Mu kuma da Larabci mukan ce Allah. To yanzu kun gane kamanceceniyan, kun ga yadda yarurrukan suke kamanceceniya wato da juna. To wannan kawai gabatarwa ne na yi. To gaskiya wato shi pasto ni ban tsammace shi a inda wato na kai shi ba, saboda abin da ya zo ya gabatar a gaban ku a nan shi ya yi ne kawai da bayanai zalla. Ni kuma ina tsammanin hujjoji ne daga littattafai.
Wanda aka yi binciken ilimi, ba kamar yadda ya zo ya ba da labarai wato na da ba. Tabbas, ni dai an haife ni a musulunci ne, mamana da babana duka musulmai ne. To lokacin da na girma sai bincike na ya sa na zamo mai imani, ba wai kawai don iyayena musulmai ba. Kuma haka kowa ya kamata ya kasance. To yanzu ka zo ka yi wa'azi kuma kai ka yarda da hakan. To amma fa baka ciro hujjoji wanda za a dogara wato da su ba na cewa Jesus wato ya mutu domin ya zama wanda zai kasance wanda zai ceci wato zunubanmu da muka yi a rayuwarmu. Baka kawo wani kwakwaran hujja ko bincike akan hakan ba. Duk wa'innan bayanan da kai ta karantowa kawai don ka tabbatar da cewa dole sai Jesus ya mutu kafin a ceci rayuwarmu. Domin idan baka yi ƙoƙari ka tabbatar da hakan ba, ba zai nuna cewa ya mutu domin ya ceci rayuwarmu ba. Kuma haka duka Kiristoci suke, sai sun dogara da wannan saboda a ceci rayuwarmu. Kuma hujjan da kuke bayarwa, me yasa dole zai mutu? Saboda shi tsarkakakke ne, bai taɓa yin zunubi ba. Bai taɓa yin zunubi ko da ƙwaya ɗaya ba, yanda bayanin Kiristoci suka ce, ni ba ni na faɗi ba. To yanzu kafin in fara bayani na, ina so ku bani dama in watsakar da kwakwalwan fasto da kuma duka Kiristoci da suke nan, amma fa cikin mutunci. Saboda kuwa Jesus ya yi bayani a littafin Matthew a Sura na 5 aya na 22, inda Jesus ya ce duk wani wanda ya zagi wato wani ɗan uwansa ko ya aibanta shi da cewa shi wawa ne, to wannan mutumin ya tsokano fushin Allah, kuma sannan wannan mutumin zai je wuta. Kar ka aibanta ɗan uwanka ko ka ce masa wawa, hakan bai dace ba. Wannan faɗakarwa ne mai kyau daga bakin Jesus, wanda ni ma shugabana ne. Kuma a wannan suran a Matthew Sura na 27 aya na 19 aka ce Jesus ya ce wa mutanensa, ku wawaye ne masu karya dokoki. To me yake nufi kenan? To kun ga shi ma ya kamata ya je wuta kenan. Ba ni na faɗa ba, Bible ne ya faɗi. Kar ku mun saɓanin fahimta ku ce ni ne nake faɗin wato Jesus je wuta. Saboda kuwa ni ba zan taɓa faɗin hakan ba, saboda shi yana ɗaya daga cikin manya-manyan wato annabawan Allah guda biyar wanda suke da matsayi na sama, wato su biyar. Saboda haka muna matuƙar son Jesus sosai, amma ina magana ne akan rekod da yake gaban ku a littafin ku. Haka kuma akwai bayanin a cikin Matthew ɗin Sura na 23 aya na 19. Jesus ya ce wato ma al'ummansa, ku aladu ne kuma ku macizai ne. Ya ce ku mugayen halittu ne masu halin baƙaƙen macizai, ta yaya za a yi a ce ba za ku guje wato fushin Allah ba? Ku fa tuna shi ya faɗi ya yi hani da irin wannan aibantawan. To kuma sai gashi kun rubuta a littafin shi da kanshi na aibantawa, to zai je wuta ne? Amma ban sani ba. To kun ga kenan bayanin littafin ya yi tufuka da warwara, saboda ya aibanta wani kuma ya yi zunubi. To aibanta wasu da Jesus ya yi zunubi ne? To yanzu bari mu je bayani akan baptisma. An yi ma Jesus baptisma a River Jordan wanda John the Baptist ya masa. To yanzu mu duba menene ma'anan baptisma. To mu duba dictionary mana. Baptisma ana yin shi ne wato saboda a wanke zunubai. Bari in sake maimaitawa, ma'anan baptisma shine a wanke mutum, a tsarkake shi wato daga zunubansa. To me yasa aka yi baptisma ma Jesus da bai taɓa zunubi ba? To yanzu zan yi tambaya, ko da pastor zai ban amsa, me yasa ne aka yi baptisma ma Jesus? Domin zunubi ne ko kuma baya da zunubi? Jesus shi yake gaya wa mabiyansa yadda ake addu'a ma Allah. A littafin Matthew ya ce, ya babanmu, ko ya san haka ake yi. A ƙarshen kuma za ka ji ana cewa ka yafe muna wato zunubanmu. Bai ce a yafe ku ba, ya ce a yafe muna wato laifuffukanmu, kamar yadda muke yafe wanda suka yi laifuffuka wato a gare mu. Tambayan, yana da zunubi ko bai da shi? Jesus Christ ya ce a littafin Luke Sura na 19 aya na 27, ya ce, yadda fa aka rubuta a littafin ku, ya ce wato a Jerusalem, ya ce kowaye ne daga cikin ku wanda baya so na a matsayin sarkinsa, ku fito da shi nan gurin ku yanka wuyansa. Ku duba Bible, gashi a gaban ku, ba ƙirƙiran kalmomi nake ba. Ina karantowa ne yadda yake a littafin, bana ƙarawa sannan kuma bana ragewa. Tunda ina kiran sura da ayoyi, ku dinga duba littafin ku gani da idonku. To a tunaninku me zai sa ya ce zai kashe wani don kawai ya ce baya son sa wato a matsayin sarkinsa? To mu karanta Bible, Sura Matthew Sura na 10 aya na 34. A nan Jesus ya ce kar ku yi tsammanin na zo in kawo zaman lafiya ne a wannan duniyan. A'a, na zo ne wato in zo in kawo takobi. Ku duba littafin, ya ce na zo in raba ɗa da uwarsa, makwabci da makwabtansa. To in yanda kuka rubuta a littafin ku gaskiya ne, me hakan yake nufi? Inda gaske ne hakan, to kuna tunani hakan zunubi ne ko kuma rashin zunubi? Sannan kuma akwai wani bayanin a Book of John Sura na 2 aya na 3. Ya yi bayanin wani yanayi da Jesus ya yi magana wa mahaifiyarsa. Akwai wani aure da aka yi a Kenan, wani taron aure, sai suka gayyaci Jesus wato da mabiyansa. To da suka iso ana wato ta shan giya. To ana cikin haka sai giyan ya ƙare. To.
To lokacin da giyan ya ƙare, mahaifiyarsa Mary, ku saurara da kyau, Mary, mahaifiyar Jesus, sai ta zo gurinsa saboda ta san yana da abun al'ajabi. Ta ce masa giyan fa wato ya ƙare. Ta ce masa kuma gashi wato an samu ƙarin mutane wato wanda suke ta zuwa. Tana tsammanin ko zai wani mu'jiza. To kun san me ya ce mata? Ya ce, ke matan nan, lokacin yin hakan bai ba, ba abin da zan yi. Shin haka ya kamata a yi magana ma mahaifiya? Ni dai ba zan yi magana ma mahaifiya na haka ba. Kuma ba na tsammanin za ku yi magana ma mahaifiyanku haka, sai gashi sun ce Jesus Christ. So amma fa Kur'ani ya wanke wannan kagen.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Ya ce shi ba mai tsauri ba ne ko mai ɗaga murya ga mahaifiya. Ya ce a nitse yake ga mahaifiyarsa kuma baya furucin banza. Wani irin ladabi zai kasance a cewa mahaifiyarka ke matan nan, ba abin da zai yi ga hakan wanda ta ɗauke ka a cikinta. To a nan za mu ɗan dakata ta inda Sheikh ya fara kawo wasu kalamai da suke cikin Bible wanda ba su da daɗi, wanda suka laƙana mu Annabi Isa da wasu halayya da wasu yanayi wanda suka ce hakan Annabi Isa ya gudanar da rayuwansa, ta inda yake kawo musu kowanne bisa kan hujja, sura da kuma aya, domin ga littafi a gabansu su duba su gani. To ku ci gaba da bibiyanmu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.